2023 yanda aka inconclusive ɗin nan, yanzu sai mu yi conclusive mu buga su da ƙasa. Kuma ina tabbatar maka ba afuwa ba yafiya. Yanzu da al'ummar jihar Kano ce a gabansu, yanda Buhari ya mamutsa mu, ya matsa mu, ya sa mu a cikin wani hali na wayo wayo.
Ibrahim Falke, ga ka a tashar Kano 360, me ke tafi da kai?
To, yanzu abin da za mu yi, dole mu gode mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanda ya ba mu mamaki a jihar Kano. Ba ma mu 'yan ƙungiyar ABC Media Forum ba, duk mutumin da yake jihar Kano, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bahi mamaki yanda ya ɗauko Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya ce shi ne zai gaje shi. Dama abin da muke ta kiraye kiraye kenan, mai girma gwamna ya ɗauko daga liman Hena'ibi yadda aka yi masa, kaga kamata dini ta dani kenan. Shi yasa ya ɗauko Honorable Murtala Sule Garo saboda irin kwazansa, ya bahi wannan mai taimakawa, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kaga an ɗora ƙwarya wato a gurbinta yadda aka ɗauko su. Shi yasa muke ganin mai girma gwamna ya yi dattako, kuma ina tabbatar maka mai girma gwamna ya saka alkhairi da alkhairi.
Falke cike ɗan daga ɓangaren ku kuna ta murna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Kuma zama ɗan takarar gwamna ba zama gwamna bane ba. Musamman idan ka duba yadda al'amuran 'yan siyasan da suke fita daga jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, 'yan majalisu da yawa an ce sun fita, sannan kuma ga sanata maɗin gurungum ya fita ya bar jam'iyyar, sannan kuma ga turka-turka ta waɗanda suke ganin cewa ba a yi masa adalci ba wajen tsayo da ɗan takara ba tare da an bi sharɗin da dimokuraɗiyyar shimfiɗa ba.
To, ni da wannan ma nake kira ga Dabta Malam Ibrahim Shekarau, in dai da gaske yake yi, ba mugunta yake so ya yi wa Dabta Nasiru Yusuf Gawuna ba, idan zai bar wannan jam'iyya ta mu ta APC, to ya koma PDP domin kowa ya gwada ƙarfinsa. Kaga mai girma gwamna Dabta Abdullahi Umar Ganduje ya riƙe APC, shi kuma ya riƙe PDP, Dabta Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe waccan mai kayan daɗin, ko in ce mai kayan marmari ɗin nan. To kaga in aka yi haka an yi balance kenan, kowa ya gwada ƙarfinsa. Kuma ina tabbatar maka duk da su zarewa da suke, in dai aka yi haka ai kaga mun fi ƙarfin su. Idan kuma mai girma gwamna, wato Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamna, yana so ya yi wa Dabta Nasiru Yusuf Gawuna mugunta, to he ya koma su haɗe Dabta Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mu he mu nuna musu cewa wato su nasu abun wasa ne. 2023 yanda aka yi inconclusive ɗin nan, yanzu sai mu yi conclusive mu buga su da ƙasa. Kuma ina tabbatar maka ba afuwa ba yafiya.
To me ya kawo magana kuma mugunta? Mutum daga jam'iyya ya ce ya fita saboda shi ma yana ganin a kasuwa ta ci buƙata ba ta ci ba, ya kuma wata jam'iyya, kuma sai a ce kuma akwai mugunta a ciki.
To in ba mugunta ba, Dabta Nasiru Yusuf Gawuna kaga ai dan gidan Malam Ibrahim Shekarau ne, kuma gahi da biyayya, kuma gahi da tsoron Allah, kuma gahi zai yakana, zai taimaka al'umma jihar Kano. Hi Malam Ibrahim Shekarau ya kamata ai koda kowa ya gudu, hi ya tsaya ya rungumi mai girma Dabta Abdullahi Umar Ganduje, ya rungumi mai girma Dabta Nasiru Yusuf Gawuna, domin cewa naka sai naka.
To Farke, da ƙarshe, Tijjani Abdulkadir Jobe na Dawakin Tuwa da Rimin Gado, Honorable Kawu Sumaila, Abdulmumin Jibril Ƙofa duk sun fita daga cikin wannan jam'iyyar tare da takwarorinsu waɗanda wasu ba 'yan majalisu bane ba, masu muhimman mutane wanda ana ganin suna da rawar takawa ƙwarai da gaske a siyasar wannan jihar sun fice. Anya ku ba ganin su daga nasu ɓangaren su ma wani akwai matsaloli?
Ai ni abin da nake gani kansu suka yi wa, duk 'yan kasuwar buƙata ce, ba al'ummar jihar Kano ce a gabansu ba. Wanda mu ba muke ta cewa ba Buhari idan aka ce yana kan karagan mulki, duk wanda ya ci tuwon gidansa ba nama, in aka yi mana bismillah muka ce ba za mu ci ba, he gahi muna neman shinkafa da wake mai tsakuwa mu domin mu samu mu yi maganin yunwa. Amma duk wannan bai isa ishara a gare su ba. Idan sun tafi ina za su? To duk ina za su ma su tafi, na san dai azabar da Baba Buhari ya wa Najeriya, duk inda za su bai su isa su yi maganin ta ba. Shi isa muke gani su zo ma mu sa jihar Kano a gaba duk yadda za mu yi, domin muna ganin cewa in aka sa jihar Kano a gaba, kaga ita ce sabuwar Najeriya. Abin da ya jihar Kano shi zai yi ƙasar. Su tsaya a samu ɗan takara na kirki a ƙasar nan wanda zai tabbatar da cewa duk abin da Baba Buhari ya lalata ya dawo ya gyara. Mu ba 'yan Najeriya yanzu ina tabbatar maka Afirka mu ba abin tausayi ne. Kaga Baba Buhari duk ya rufe bodojin nan a lokacin da yake kan karagar mulki ya buɗe.
Boda ba an ce an buɗe wasu ba?
To ba sai da aka ga uwar bari aka buɗe ba, yanzu mai amfanin ma buɗe mana bodar da aka yi. Mu fatan mu Baba Buhari ka ci gaba da rufe bodar nan. Wannan Osinbajo ɗin ko Tinubu ko wani ɗan takara mutumin kirki in ya zo ya buɗe mana ita, sannan a yi maganin 'yan ta'addan nan, a zo a samu a zauna lafiya.
Kuma gwamnatin Buhari akwai Ake sai da fom ɗin takarar shugaban ƙasa naira miliyan 100, takarar gwamna miliyan 50, takarar rep miliyan 10.
Ina gaya ma, mutanen nan fa duk makwaɗaita ne, sun riga sun zaci kuɗi, maƙudan kuɗi wanda adadin kuɗin da suka sata ba zai kirgu ba. Yanzu ka duba Baba Buhari nan fa, duk yanda ake ta ƙoƙari a ce an yi maganin cin hanci da rashawa ɗin nan, waɗanda suka yi satan nan maƙudan daloli fa da su da 'ya'yansu suke jin daɗi, mu muna yin bakar azaba. Ca ya fa an kama su an yanke musu hukunci, ya ce musu an musu afuwa. Yanzu ka duba ina Faruku Lawan, shi ma ya kamata ai Baba Buhari inda dan Allah yake hi ma ai ma afuwa, hi nawa ma ya sata? Amma manyan arna an yafe musu, a ce ƙananan arna ba za a yafe musu ba. Fatan mu dai Baba Buhari ya gama shekarunsa ya tattara ya tafi, mun bahi da fitowar rana da faduwar ta. Allah dai ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana mutumin da zai taimaki al'ummar Najeriya, mutumin da zai taimaki al'ummar jihar Kano, mutumin da zai taimaki al'ummar Afirka, domin Najeriya ita ce uwa Afirka. Idan muna cikin bala'i, kowa ma a cikin bala'i ke, shi yasa muke neman sauƙi a wurin Allah.
To, Najeriya da kasa ita ce uwar Afirka, amma ta hannu ɗaya kuma suna ganin kamar ta zama uwan tale, amma kai a gurin kai abin yake.
Ah, to ai abin da nake gaya ma kenan. Yanzu ka duba gani fa, kwanan gero ₦700, baba ya ce a yi noma. Ka duba ka gani fa, kwanan dawa ₦800, baba ya ce a yi noma. Kwanan masara niƙaƙƙiya 1000, shinkafa 1300. Kai fa in albashinka 30,000 ne, kana da mata ɗaya ko 'ya'ya uku, kullum kana buƙatar ka ci 2000 a dubu, ina za ka nemo 30,000 ɗin ka ƙara? Wannan halin da Baba Buhari suka ɗan Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Madalla.